Wanda ya zama gwamna, wane ne shi? Wanne tarihi yake da shi na siyasa? Wanne tarihi yake da shi na ci gaban arewa? Wanne tarihi yake da shi na ci gaban musulunci? Mutumin da ya fito ice shi ba wakilin ma masu la ilaha illallah ba, ice shi ba wakilin musulmi ba ne, Sultan shine wakilin musulmi. Ko kun ma isa? Wani Kashin Shatima da wani Umara Zulum, makaryata, ba ku san me ake kira siyasa ba. Irin yaran 'yan siyasa kawai kun je kun shiga wani lungu. Alhaji, in a Kano kake kai ka isa. Isa iyayenmu suka yi newo dan kuku wannan Umara Zulum din, kana wani farfesan ƙarya, kana wani magana wai kai farfesa. Ina ruwanmu da farfesan cinka? Siyasa muke yi, kuma mu 'yan siyasa ne, kuma sai ka zo mun koya ma ita. An ɗauko ka a matsayin opportunities kawai, ka zo an baka takarar gwamna, ka ci gwamnan ƙarya, ka zo kana cin mutuncin mutane, kana tura manyan mutane irin wannan. Da haka magana shine, yau ka je ka ɗauko tarihi, ba su da tarihi. Mu ɗaliban tarihi, Muhammad Gaddafi shekara 30 a Libya yana mulki, amma a ƙasan kwata ya mutu. Ƙasan kwata. Ka je ka duba Saddam, shekarar sa nawa yana mulki, amma kafin ya mutu sai da duniya ta ga tsiraicinsa, aka yi masa tsirara, karnuka suna hawa jikinsa. Duk wannan bai ishe ka ishara ba, sai kai ka zo kana wani gwamnan wani Maiduguri. Maiduguri Madina ce. Banda ma akwai mutanen ma da muke gani a Maidugurin waɗanda suka fito suka nuna ku ƙarya kuke yi, ku ɗan APC, kuma suwa kuka jiwa ƴan uwanku kuka kakkashe ko kuka sassara ko kuka bubbuge. Shi ne abin da yake faruwa. Da haka mutanen Atiku Abubakar, ku fito, musamman in Tinubun nan ya je Adamawa, in za su je Adamawa su ma, ai kuma ɗan garin ku aka ɗauka aka yi wa, shi ne yake takarar shugaban ƙasa. Yan Adamawa, ku nuna cewar Atiku naku ne. In ya je Gombe, ku nuna Atiku ɗan yankin ku ne. In ya je Bauchi, ku nuna Atiku ɗan yankin ku ne. Ba wani magana wani kara. Duk wanda i rashin mutunci a wannan dimokuraɗiyyar da muke ciki, duk wanda i rashin mutunci, abin da aka yi a baya, yake tunanin zai yi amfani da ƙarfin gwamnati ko zai yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro ko zai yi amfani da wani ƙarfi na kuɗi a wannan halin da muke ciki, ba kai amfani da ƙarfin gwamnati ka hana musifar kidnappers, ka hana musifar Boko Haram, ka hana musifa daban-daban daban-daban ba, sai akan mutane sun zo suna nema wa kansu yancin abin da suke gani shine daidai, kuma ka zo ka ce wai za ka intimidate ɗin mutane. Ba gwamna ba, ko kai waye, ƙarya kake, ƙarya kake. Muna gaya ma, mu ba mu iya, da na iya barbanci ma da na yi, na gaya wa shi Farfesa Umara Zulum ɗin ƙarya yake, shi ma Kashin Shatiman ƙarya yake. To mu yanzu, to kai in banda ma akwai ma wani dalili ma, wani Kashin Shatima ya isa. Waye wani Kashin Shatima mu a gurin mu? Wane ne Kashin Shatiman ne? Menene shi? Waye shi? Kuna raina mutane.